So, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a darasinmu na YouTube, ko in ce TikTok International Account. So ina ba da haƙuri sakamakon ɗan time da muka ɗauka ba tare da mun kawo wannan darasin ba. Na yi muku bayanin cewa a cikin kwana 2 za mu kammala. To amma yau an ɗauki kwanaki ba mu sa bidiyon ba, wanda kuma shine gaba ɗaya aikin mu ma yake ciki. So haka ya faru sakamakon na ɗan yi tafiya ne, don haka ina neman afuwa a wajen ku. So kamar yadda kuka sani, mun ba da damar cewa a sauke application da za mu yi aiki da shi, wanda shi aikinsa za mu gan shi yanzu. Kuma na ce kowa ya creating account nasa a ciki sannan ya bar sa a haka. So wannan shine application ɗinmu da muka ce kowa ya je ya creating account a cikinsa. Kun gan shi na Windscribe ko? Sai mai open nasa kamar haka. Bayan ka yi creating account ɗinka, ka yi komai da email ɗinka da password. So wannan fuska ita zai baka. So menene amfanin wannan application da za mu yi aiki da shi? So wannan VPN da kuke gani, VPN ne da yake amfani da location na ƙasashe da dama, wanda ya ba da features da dama wanda wasu VPN ɗin ba sa iya bayarwa sai ka biya kuɗi. So zai ba mu dama mai canjin location namu ne completely. Zai ba mu location na wata ƙasar. Maimakon su wancan idan ka yi aiki da su, wani IP address ɗinka da location ɗin za a iya samun matsala ma su nuna cewa ba ga asalin location ɗinka. To kaga haka ba zai baka dama ba. So abu na farko da za ka yi shine za ka zo gashi nan za ga akwai US Central, akwai menene, to ka shiga US Central ɗin nan. Idan muka shiga kamar haka, kun ga wannan na farkon gashi nan Atlanta ko kuma Atlanta menene Piedmont menene, gashi nan dai. To ka zaɓi ɗaya. Wannan na farkon za ku zaɓa. Kun gan shi nan, shine network ɗinsa yake complete, babu wani cakwakiya a kai. So kai tsaye sai ka zaɓa. In kuka duba za ku ga shi muke da shi a nan. So bayan ka zaɓa shi kenan, ka riga ka gama samun location. Abin da za ka yi, sai ka zo ka danna nan. Mu yi connecting nasa kenan kamar yadda kuke gani. So za mu tsaya kamar haka. Domin mu tabbatar ya yi connecting, muna da hanyoyi guda biyu. Na farko, za mu jawo saman screen ɗinmu kamar haka. Za mu ga gashi nan a sama ya riga ya yi connecting. So wannan ita ce hanya ta farko. To ta yaya za mu tabbatar da cewa location ɗinmu ya canzu ba tare da zai ba mu matsala ba? To abin da za mu yi, sai mu shiga cikin Chrome kamar haka. In muka shiga cikin Chrome, abin da za mu yi, za mu yi searching ne kamar yadda kuke gani. Za mu ce my location. Zai nuna mana asalin location ɗinmu, ko in ce location ɗin da muka canza a nan. So gashi nan mun yi searching kamar haka. Idan ka bi abin duka ba wahala ba ne, sai ka sauko ƙasa. Kun gani gashi nan wajen da aka ce gashi nan my location, sai mu danna kamar haka. So idan muka danna kamar haka, za mu ga location ɗinmu a ina yake. Ga IP address ɗinmu nan, ga menene ɗinmu, za mu ga ga liquidity ɗinmu, ga latitude menene, ga country ƙasar da muke kenan shine United States. City ɗinmu shine Atlanta ko? To wannan location ɗinmu ya canza kenan, yanzu mun zama 'yan America mu ma. To aikinmu na gaba shine za mu yi open new tab ko kuma kamar haka, bara in koma baya. Abu na farko da za ka yi shine ka tabbatar ka yi creating email ɗin da baka taɓa buɗe abunan da shi ba. Email ɗin da baka taɓa buɗe TikTok ɗin da shi ba, sai ka zo sai ka ce tiktok.com a nan. Yauwa, to kun gani, sai mu searching kamar haka. To abin da za ka yi dai kawai shine sai ka yi creating account da wannan email ɗin. Za ka yi continue ba da number ba. Wannan email ɗin da ka buɗe da shi za ka yi continue, sai ka buɗe ka sa username, za su tura ma da OTP a ciki. So idan na shiga yanzu zai buɗe mun asalin nawa ne. To don haka sai ka taɓa wajen wannan me ɗin nan, sai ka ce not now a nan. Yauwa, to bayan ka shigo nan sai ka taɓa wajen da aka ce profile a nan, sai ka je ka sign up da wannan sabon email ɗin da ka buɗe. Za ka zaɓi username ɗinka kamar yadda ka saba buɗe TikTok dai. To shikenan, bayan ka buɗe ka zama ready. To ka tabbatar da VPN ɗinka yana nan yayi connecting successful. To sai mu koma baya, sai mu shiga kan wannan abun nan. Sai mu shiga asalin cikin TikTok ɗinmu kamar haka. Akwai sabon account da zan muku aiki da shi saboda ku ga yadda abubuwan suke. Wannan shine sabon account ɗin da na buɗe ta hanyar amfani da wannan location ɗin. To abin da za ka yi ta yadda za ka tabbatar da cewa account ɗin ya zama ready, sai ka taɓa wannan ɗigo guda uku nan kamar haka. Kun ga tun a nan ya bambanta da asalin location ɗin Najeriya. Saboda idan na Najeriya ne ba za ka ga an sama balance a nan ba. So za ka ga wani abu ne daban.
To sai ka zo wajen da aka ce creator tools, za mu ga features ɗin da babu su a Najeriya. To za ga duka mun same su yanzu saboda location ɗin mu ya zama ba na Najeriya ba ne, na wata ƙasar ne daban. A nan idan muka zo, ba zai baka dama ka duba analysis ɗin wannan pejin ba. Dole sai ka yi uploading bidiyo guda ɗaya sannan zai baka wannan full bayanan nan. To abun dai mafi muhimmanci da za mu yi a nan shine wajen monetize ɗin nan. Idan muka shiga wajen monetize, za mu ga muna da monetize da yawa. Bara mu buɗe su gaba ɗaya domin mu gan su. So idan muka buɗe su, za mu ɗan jira su buɗe mana domin mu ga wane irin features muka samu wanda da ba mu da su, guda nawa kuma muka samu. So idan muka zo, za mu shigo nan kamar haka. Kun ga muna da guda ɗaya, work with artist kenan. Misali, za ka je ka yi creating bidiyo ne da wata waƙa da za su baka, sai ka zo ka ɗora. To wannan ma za ka samu wani reward kenan. To amma sai kana da ƙa'idodi da suke buƙata. Na farko dai, dole ya zamana cewa shekarunka sun kai 18. Na biyu, dole sai ka tara followers kamar 10,000 kenan. To na biyu kuma akwai creator reward program. Waɗanda suke da irin online class haka za su iya zuwa su dinga ɗora bidiyoyinsu a nan su sa price ɗin, mutum ba zai iya kalla ba sai ya sa wannan kuɗin. To ka ga nan ma wani hanyar kuɗi ne. To a nan akwai subscription. Wannan kuma masu bibiyar ka su ne za su baka wannan. To kaga kafin ka samu wani wanda zai ba irin wannan a Najeriya kuma za a daɗe. To wannan za mu iya cewa kawai ba shi da wani abu nan sosai. Abu mafi muhimmanci shine creator marketplace. Shi ma nan ana ɗora wasu abubuwa ne wanda kai tsaye kamfanin YouTube, kamfanin TikTok ne za su na biyan ka, ba wai mutanen Najeriya ba. So wannan su ne hanyoyin da za mu bi. To amma wani zai ce ta ya zai samu wannan followers ɗin da yawa haka? To akwai hanyar da algorithm na TikTok yake ɗaga account da yawa ya samu followers da yawa ta hanyoyi guda ɗaya ne. Na farko abin da za ka yi shine ka tsaya da ɗora bidiyo. Ka tara bidiyon ka da yawa da yawa. Idan ka gama editing ɗinsu ka tara su da yawa, to sai ya zamana cewa yanzu ƙarfe 12 na dare sai ka ɗora bidiyon ka. 12 na daren nan sai ka ɗora bidiyo ɗaya. 12 na rana ka ɗora bidiyo ɗaya. Haka 12 na dare. To wallahi in dai za ka dinga irin haka, yanzun nan algorithm na TikTok zai ɗaga wannan account ɗin naka. Za ka ga ka samu followers da yawa kuma sannan ka cika duka waɗannan ƙa'idodin. Yanzu idan muka shiga kan wannan, za mu ga, ko in ce creator reward ɗin nan. Kun ga muna duka a cikin ƙa'idodi guda biyu. Ban ma fara aiki ba tukuna. Amma kun ga da wannan na samu guda biyu a nan, na samu biyu a nan, na samu ɗaya a nan. To idan ka fara aiki da shi babu wahala, yanzu nan za ka cika wannan abubuwan nan. Hanya ta biyu da za ka samu followers kuma shine tsohon account ɗinka da kake da mutane da yawa. To sai ka je ka tallata musu wannan account ɗin naka, ka ce ka koma yin amfani da shi. To duka duk wanda yake bibiyar ka zai koma can. To nan kuma shine za ka dinga ganin duk abin da yake taruwa na wani balance naka a ciki. To wannan shine hanyoyin. To amma idan ka ga asalin location na Najeriya, idan ka duba ba za ka ga hanyoyin ba su da yawa gaskiya. To kawai ka yi amfani da wannan hanyar shine za ka samu damar wannan abun nan. Abu na uku shine za mu iya promoting page mu ta hanyar amfani da wannan hanyar kenan. Za ka sa kuɗi kamfanin TikTok kamar yadda ake yi a Facebook kenan ko. Facebook ana yin promoting, sannan a nan ma za ka iya yi. To duka dai nan gashi nan dai duka abubuwa ne da za ka ga akwai hanyoyi da dama wanda ba mu da su a nan. To amma dalilin canza wannan location ɗin, kaga komai ya zama ya canza ya yi yanda ake buƙata. To amma duk lokacin da za ka shiga ka tabbatar wannan application ɗin naka na Windscribe ɗin nan, ka tabbatar ka je ka yi connecting ɗin wannan ƙasar da muka zaɓa. Tunda daman ba ta canzawa idan ka zaɓa, sai dai in kai ka canza da kanka. To wannan shine hanyar da za ka bi kai creating na TikTok international account kenan. Waɗanda suke samun kuɗi da yawa kaji suna muku wannan bidiyon a TikTok, wannan hanyar ita ce suke bi. Kuma cikin sauƙi za ka tara mabiyanka in dai har content ɗin da kake yi naka ne kuma ka ga mutane suna bibiyar abun yanda ya kamata. Za ka iya amfani da tsohon account ɗinka ka ce musu ga wanda ka koma. To kowa zai koma amfani da naka. To wannan shine hanyoyin da za mu bi.